Abun kunya da shugaban Real Madrid ya yi mai suna Florentino Perez ya fito yana kuka kan batun kes ɗin Negreira. Ga furucin shugaban Madrid ɗin kamar haka.
El caso Negreira.
Muna fuskantar shari'ar cin hanci da rashawa. Na samu nasarar cin gasar zakarun Turai bakwai da kuma gasar La Liga bakwai. Ya kamata a ce na samu nasarar lashe gasar La Liga sau 14, amma kuma an cuce mu. A wannan kaka'ar wasan an zalunce mu maki 18. Kaɗan daga cikin furucin shugaban Madrid mai suna Florentino Perez kenan. Yin irin wannan furucin a ji shi a bakin babban shugaba kamar irin na Real Madrid ya kasance babban abin kunya ne. Amma ku yi tunani kamar haka, ku kashe miliyoyin kuɗi domin tara babban tawaga mafi tsada a duniya, amma kuma daga ƙarshe ka rasa komai a babban abokiyar hamayyarka. A bayyane yake dai Madrid sun sha wulaƙanci a manyan wasanni, har ma kuma ƙungiyar take second division ta fitar da su a gasar Copa del Rey. Sannan kuma Barcelona ta nuna musu linki biyu na ƙarfinta na kusan tsawon shekaru 2 da suka wuce. Shi ya sa maganar ɗan wasa Lamine Yamal ta ɗan bada ma'ana da ya ce alhamdulillahi ni ba ɗan Madridista ba ne. Wannan furucin ta yi wa mutane zafi sosai, har ma kuma da shugaban Madrid Florentino Perez. Shugaban Real Madrid maimakon ya nemi mafita, kullum sai kuka yake game da alƙalan wasa, wanda shugaban yake yin kuka a kodayaushe kamar shi ake zalunta. Kuma abin da ya fi mishi ciwo, yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da babban coach Hansi Flick da kuma shugaban Barca mai suna Joan Laporta suka dinga gallazawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kwanan nan. Shin idan aka tambaye ku wace ƙungiya ce ta fi shiga ƙunci a halin yanzu? To amsar dai ta kasance ba wacce kuke tunani ba ne, domin a halin yanzu babu ƙungiyar da ta fi shiga ƙunci kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma shugabansu mai suna Florentino Perez. Domin kuwa har yanzu sun kasa warkewa daga raunukan da Barca ta ji musu. Har ila yanzu shugaban Real Madrid Florentino Perez ya sake bayyana wani raɗaɗin da yake ji akan abokiyar hamayyarsa wacce aka santa a fili, ita ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Babu wata rana zai wuce daga cikin ofishinsa bai fitar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a furicinsa ba. Sannan kuma a halin yanzu ya kasance yake magana a karo na 15 game da shari'ar da ake na Negreira, wato shari'ar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Amma mecece shari'ar Negreira wanda shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid mai suna Florentino Perez ya ambata? Shari'ar Negreira wani bincike ne da aka daɗe ana yi na kusan shekaru 3. Shari'ar Negreira wani bincike ne da ake yi kan cin hanci da rashawa a fagen ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spaniya, wanda ya shafi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da kuma wanda ake zargi Jose Maria Negreira. Ɗan wasa Jude Bellingham ya yi gaskiya da ya bayyana cewa cika baki abu ne mai arha. Kada ku manta waɗanda suka lashe wasan El Clasico a cikin watan Oktoba suka ji kamar sun lashe gasar La Liga. Sun yi murna sosai har da bukukuwa bayan da suka jagoranci ƙwallon ƙafa cikin kyawu na wata ɗaya. A wannan lokacin sun yi wa ɗan wasa Lamine Yamal izgili, inda suka bayyana cewa ya cika yin magana bayan wannan wasan. Suka yi ta yin murna, amma kuma a halin yanzu ɗan wasa Yamal
Nunca se olvide que hablar es muy barato.
Kuma a halin yanzu ɗan wasa Yamal shi ya yi murnan ƙarshe ta hanyar da ya lashe gasar La Liga. Shin kun yi farin ciki da nasarar da Barca ta samu? Ku rubuta mun Visca Barca a comment section.